Gwamnatin tarayya ta rufe wasu wuraren shaƙatawa yayin da ake yaƙi da cutar corona a karo na uku. To a yau ne ake sa ran mai rajin kafa ƙasar Yarabawa Igboho zai gurfana gaban kotu a jamhuriyar Benin. Ƙasar Madagascar ta daƙile yunkurin kisan shugaba. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, da fatan an yi sallah lafiya. Yau Alhamis 12 ga watan Zulhijja shekara ta 1442 bayan hijira, wadda ta yi da 22 ga watan Yulin 2021 miladiya. Ga kuma cikakkun labaran. Ambaliya ta mamaye wasu sassa na unguwannin ƙwaryar birnin Kano biyu bayan mamakon ruwan sama da aka sheƙa tun sanyin asuba har ya zuwa yanzu. Ruwan saman wanda ya fara tun da ƙarfe 5 saura na safiyar yau ya kawo cikas ga harkokin yau da kullum na mazauna birnin Kano da dama, yayin da wasu har yanzu suke zaune a gida domin jiran tsahirtawar ruwan sama. Mazauna rukunin gidaje na Kwandila, titin Zaria, suna cikin unguwanni da suka fuskanci ambaliyar, sai Ƙofar Ruwa, Kwanar Taya da Ja'in Sabon Gida, yayin da unguwar Gaida mazauna yankin suka haɗa kayansu domin jiran ɗaukewar ruwan saman da nufin fita harkokin yau da kullum.
Mu a cikin unguwanni gidaje lafiya kalau. To amma kuma a nan titin kan Kwanar Taya ruwan nan baya wucewa daga bakin Kwanar Taya, abin da ya tafi titin da zai dawo da kai nan Ƙofar Ruwa, ruwa a kwance yake.
Ina zaune a nan unguwar Gyaɗe-Gyaɗe, tashi ne kawai na tara ana ta ruwan sama. Ruwan sama ya hana mutane fita yau sosai gaskiya, musamman ma ni ɗin nan, saboda ina da muhimmin taro da za mu yi. Gashi mun shirya taro, komai za a fara ƙarfe 10, amma yanzu maganar da nake ma ana ta ruwa a nan, kuma gaskiya ba zai ba mutane dama su fito ba saboda ba ma ababen hawan da za a fito.
To a nan kuwa, hukumar kula da gidajen gyaran hali ta jihar Kano ta musanta wasu rahotanni da ke karaɗe shafukan sada zumunta cewa Abdul Jabbar Nasiru Kabara yana fama da rashin lafiya a gidan gyaran hali. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa ya fitar, ya buƙaci al'ummar jihar Kano da su yi watsi da rahoton wanda ya baiwa malamin mamaki da ita kanta hukumar. Ya ƙara da cewa Abdul Jabbar Kabara yana cikin ƙoshin lafiya da kulawa, kuma yanzu haka ana neman lauyan da ya ikirarin rashin lafiyar malamin. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kaduna Alhaji Yusuf Zailani ya bayyana kaduwarsa game da rasuwar basarakin Cikun da jihar Kaduna Dr. Danjuma Barde, wanda aka fi sani da SA Bagi. Zailani ya miƙa saƙon jajantawarsa ta cikin wasu sanarwa mai ɗauke da sa hannun mashawarcinsa kan kafafen yaɗa labarai Ibrahim Dan Fulani ya fitar, aka kuma raba manema labarai a jiya a jihar Kaduna. Kazalika Zailani ya kuma kai ziyara fadar masarautar, inda ya yi wa majalisar masarautar da iyalan marigayin da gwamnati har ma da al'ummar jihar ta Kaduna ta'aziyar rasuwar basaraken. Bugu da ƙari, Dr. Barde ya kasance ɗaya daga cikin mamba na majalisar dokokin jihar. Marigayin ya rasu ne da safiyar ranar Laraba. Rundunar sojin sama ta ƙasa ta ce direbanta Laftanar Kanal Abayomi Dairo shi kaɗai ne a cikin jirgin yaƙin da ya hatsari yayin aikin kakkaɓe 'yan ta'adda a dazukan jihar Zamfara da Kaduna. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindiga ne suka harbo jirgin yaƙin rundunar a jihar Zamfara. Daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na rundunar Komodo Edward Gabkwet shi ne bayyana hakan lokacin da yake mai da martani kan jita-jita da ake yadawa cewar hatsarin jirgin ya ritsa da wasu jami'ai da dama a rundunar ranar Lahadin makon jiya. Gabkwet ya faɗa manema labarai a Abuja cewa direban rundunar Lieutenant Abayomi Dairo shi kaɗai ne a cikin jirgin yaƙin. Nan kuwa, gwamnatin jihar Abia ta amince da sassauta dokokin takaita zirga-zirga faɗin jihar. An sanya dokar hana fita ne watanni da suka gabata a lokacin da jihar ta fuskanci hare-haren 'yan bindiga da ya yi sanadiyar ƙone cibiyoyin tsaro da kadarori har ma da halaka jami'an 'yan sandan a wasu sassan jihar. Kazalika, sakataren gwamnatin jihar Barista Chris Ezem shine sanar da cigaban bayan da aka samu cigaba a yanayin tsaro na jihar da kewayenta. Har ila yau, gwamnatin jihar ta yaba da goyon baya tare da haɗin kan al'ummar jihar wanda yi sanadin haifar da cigaba a harkokin tsaro na jihar. Nan kuwa, hayakin janareta wanda aka bar shi a cikin dare ya yi sanadiyar mutuwar wasu iyalai huɗu a yankin Samora a cikin karamar hukumar Irepodun ta jihar Kwara.
Bayanai sun ce waɗanda al'amarin ya ritsa da su, waɗanda suka fito daga dangin Ojumo, sun haɗa da mai gidan magidanci da matarsa, mai gidan da matarsa, sai wata mace da kuma abokin ɗaya daga cikin yaran gidan. Bayanan sun nuna cewa sun zo daga jihar Legas ne don bikin sallah a garinsu inda al'amarin ya faru. Wasu mutane biyu da al'amarin ya ritsa da su, waɗanda aka ce ba su sani ba lokacin da mazauna garin suka shiga gidansu a ranar Laraba, an kwantar da su a babban asibitin Offa. To a yau ne ake sa ran mai rajin kafa ƙasar Yarabawa Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, zai gurfana a gaban kotun Jamhuriyar Benin domin fara sauraron shari'ar a kansa. Hadamansa Olayomi Koiko shine shi da hakan a shafin sa na sada zumunta na Facebook da safiyar yau. Idan ba manta ba dai, an kama mai rajin kafa ƙasar Yarabawa da mai ɗakin Saraupo a filin tashi da saukar jiragen sama na Kotono da ke Jamhuriyar Benin a daren ranar Litinin, a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa ƙasar Jamus. To nan kuwa, shari'ar mawallafan jaridan Sahara Reporters Omoyele Sowore da Olawale Bakare ta gamu da cikas a babban kotun tarayya da ke Abuja. An sauya alƙaliyar kotun, mai shari'a Ijeoma Ojukwu, wurin aiki zuwa Kalaba, kuma an sanar da alkalin alkalai na ƙasa, mai shari'a Tsoho, cewa za ta ci gaba da sauraron wasu shari'un, amma ba za ta sake jagorantar shari'ar Sowore ba. Hakan ka iya sababa sake mai da shari'ar sabuwa domin sakewa daga farko, a daidai lokacin da sauran alkalan kotun biyu suka ƙi yarda su karɓi shari'ar Sowore saboda sarƙaƙƙiyar da ke ciki. Tun da farko dai hukumar DSS ita ce ta gurfanar da Sowore da Bakare a gaban mai shari'a Ojukwu saboda laifuka masu alaƙa da shirya zanga-zangar juyin juya hali a shekarar 2019, wadda gwamnatin tarayya ke kallo a matsayin yunkurinta da zaune tsaye. Cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta sanar da cewa an samu ƙara mutum 238 da suka kamu da cutar corona, yayin da aka tabbatar da mutuwar mutum biyu. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wani sako da hukumar ta wallafa a shafin ta na intanet bayan da aka fitar da sabuwar ƙididdiga. Kazalika cibiyar ta ce yanzu haka adadin waɗanda suka kamu da cutar a faɗin ƙasa ya haura mutum 170,122, yayin da adadin waɗanda suka mutu ya kai mutum 2,130. Cikin jihohi biyar aka samu sabbin cutar, ciki har da birnin tarayya Abuja, yayin da jihar Legas take kan gaba da mutum 181, sai Akwa Ibom waɗanda wadda take biye mata baya da mutum 45. Sauran sun haɗa da Oyo mai mutum 8, yayin da Ogun take da mutum 2, sai Ekiti da birnin tarayya Abuja suke da mutum ɗaiɗai kowannensu. Gwamnatin tarayya ta rufe wasu wuraren shaƙatawa a birnin tarayya Abuja a yayin da ƙasar nan ke fama da annobar corona karo na biyu. Cikin wata sanarwa da shugaban sashen yada labarai na kwamitin yaƙi da cutar corona na fadar shugaban ƙasa Ikharo Attah ya fitar, aka raba manema labarai a jiya. Ata ya ce gwamnati ba za ta jinki jami'anta ba da za su ci gaba da sanya ido yayin da ƙasar nan ke ci gaba da yaƙi da cutar a karo na biyu. Kazalika ya kuma lura da cewa al'umma suna da damar more shagulgulansu a wuraren shaƙatawa, sai dai kuma gwamnati tana da ikon kare wurare. To mai sauraro, labaran na ƙasa da na ƙetare na zuwa ne kai tsaye daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, mita 93.1, tashar Hausa Zalla. To haka zalika mai sauraro na da damar wallafa ra'ayinsa kan labaran da muke kawo muku kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1, ko kuma dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. To yanzu kuwa za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Ƙasar Madagascar ta ce ta daƙile wani yunkuri na kisan shugaban ƙasar Andry Rajoelina. Shugaban ofishin mai gabatar da kara ya ce an kama wasu 'yan ƙasar da kuma 'yan ƙasashen waje da dama a cikin makon nan, a wani ɓangare na gudanar da bincike game da zargin da ake musu na kitsa kisan. Wata sanarwa daga ofishin Attorney General na ƙasar ya zargi waɗanda aka kama da shirin halaka mutane da dama. Don a cikin watan da ya gabata ne dai hukumomi a ƙasar suka sanar da cewa sun daƙile wani yunkuri na kisan babban jami'in ɗan sanda a ƙasar, Janar Richard Ravalomanana.
To a sauran sassan duniya kuwa, ƙasar Sin ta ce Hukumar Lafiya ta Duniya ta shirya gudanar da bincike akan ɗakunan binciken kimiyya na ƙasar a wani mataki na ƙara tsaurara bincike akan asalin samuwar ƙwayar cutar annobar corona. A cikin makon jiya, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce mataki na biyu na bincike ya haɗar da yin binciken ƙwaƙwaf a ɗakunan kimiyya na ƙasar Amurka kan binciken ɗakin gwaje-gwajen kimiyya na garin Wuhan. Shirin binciken, wanda shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya haɗar da tantance ɗakunan binciken kimiyya da aka fara gano ƙwayar cutar a karan farko cikin watan Disamba na shekarar 2019 a Wuhan.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin ƙasa CBN ya haɗa gwiwa da wasu masu ruwa da tsaki kan harkar tsaro ta yanar gizo domin ƙaddamar da sabon sumame kan mutane da ake yi wa laƙabi da No Go for Maga. A cewar masu ruwa da tsaki, shirin zai duba hanyoyi da za a yaƙi laifuffuka da ake gudanarwa a yanar gizo, wanda ya zamo barazana ga abokan hulɗa da kuma 'yan ƙasar nan wajen gudanar da hada-hadar kuɗaɗe cikin aminci. Daraktan babban bankin da ke kula da ayyukan bankin, Haruna Mustapha, a jawabinsa yayin ƙaddamar da shirin a Lagos ya ce wayar da kan jama'a kan harkar tsaro ta intanet babban ginshiƙi ne wajen rage barazana da ke tattare da intanet. Kazalika ya ce ta hanyar wannan sabon shirin, babban bankin ƙasa tare da masu ruwa da tsakiya harkar masana'antu za su ilimantar da ma'aikata da masu hulɗa da su kan hanyoyin da masu zamba ke bi da kuma hanyoyin tsaftace harkokin tsaro a yanar gizo.
Za ku saurari labarin wasanni.
To nan kuwa, ranar Asabar mai zuwa tawagar 'yan wasan Najeriya gasar Olympic za su fara fafata a gasar tennis, inda Funke Oshonaike za ta fafata da Liu Juan daga ƙasar Amurka bisa fatan samun sarkar tagulla. Oshonaike za ta fafata a zagayen share fage na mata yayin gasar a birnin Tokyo na ƙasar Japan.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To hasashen masana yanayi a daren yau ya bayyana cewa Nasarawa a Kanon Dabo zai kasance cikin cida akan ma'aunin, yayin da Dutse da ke jihar Jigawa da kuma Damaturu a jihar Yobe za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 26 dukkaninsu. Yanayi a Asaba da ke jihar Delta da kuma Abakaliki da ke jihar Ebonyi, sai Akure da ke jihar Ondo za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 21 zuwa 25. Da makabar gida Najeriya kuwa, Nairobi da ke ƙasar Kenya zai kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 17, sai Monrovia da ke ƙasar Liberia da zai kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 26. To duka-duka abin da ya sauka kenan cikin labaran na ƙasa da na ƙetare, sai kuma maimacin kanan su. To tun da farko kun ji cewar harkokin yau da kullum sun tsaya cak a yayin da aka samu mamakon ruwan sama da safiyar yau a nan Kano. Gwamnatin tarayya ta rufe wasu wuraren shaƙatawa yayin da ake yaƙi da cutar corona karo na uku. A yau ne yaki sa ran mai rajin kafa ƙasar Yarbawa Igboho zai gurfana gaban kotu a Jamhuriyar Benin. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Madagascar ta daƙile yunƙurin kisan shugaban ƙasar. To a madadin Abdullahi Fawa Lady ta da ya tsara labaran, Abba Dauda Abba ya sarrafa na'ura, ni da na karanta Maryam Dodo.